Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam episode 2. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Amina ta dubi Ummi take ce mata, idan kika bi shawarar da zan baki, to lallai za ki zauna lafiya da kowa a cikin gidan nan. Yanzu na lura kina tattare da gajiya, ki kwanta ki huta, gobe ma yi maganar idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ummi ta gyaɗa mata kai tana murmushi, haka kawai ta ji tana ƙaunar Amina. To anta abin da ta furta kenan. Hakan ya sanyaya ran Amina sosai, ita ma ta ji tana ƙaunar ta kamar 'yar uwarta ta jini. Tana mamakin uwar da ta haifi yarinya kyakkyawa har haka, amma ta batta ta fito aikatau. Ko da ke ita ma dai bata taɓa tsammanin a rayuwarta za ta fito yin aikatau ɗin ba. A nan ta barwa Ummi katifa, ita kuma ta shimfiɗa bargo a ƙasa ta kwanta. A haka tana addu'o'i har bacci ya ɗauke ta. Ummi tana jin sanda take ta zuba ruwan addu'o'i, abin ya ba ta sha'awa, daga nan ita ma baccin ya kwashe ta. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Washe gari da ƙyar ta iya miƙewa saboda daɗin baccin da ta ji. Amina ta jima tana tashin ta har daga ƙarshe ta haƙura ta yi sallah, sannan ta ƙara dawowa ta tashe ta, sai lokacin ne kuma ta farka, Ummi har da yawun bacci. Bayan ta idar da sallah tana shirin komawa ta kwanta, Amina ta dube ta ta yi dariya kaɗan. Lallai Ummi kina so Hajiya ta buɗe miki wuta. Ai muddin yaranta za su makaranta to bacci ya ƙare mana. Sai an haɗa musu shayi, an dafa wa Fahad indomi, don kuwa kullum da ita yake tafiya. Sauran kuma wani sa'in shayin ma ba shansa suke yi ba, haka suke tafiya ba su damu ba. Sannan akwai gyaran ɗakunan yara da na Hajiya. Sauran ayyukan da ya shafi kicin da falo da tsakar gida duk ba namu ba ne, yana cikin aikin Ramma. Sai da daddare ne mu tattara falo da kicin yake dole a kanmu. A yanda na sani kenan yanzu. Ban sani ba ko ke ma haka za ta bakki a kan tsarin ko kuma za ta canja miki wani tsarin na daban. Ummi dai ta yi shiru kawai tana sauraron ta. Suka fito falon, Amina ta kunna fitilu wanda ta tabbatar ita ta kashe su. Ita kuma ta sake kunna su don babu wanda zai fito. Adnan ko zai tafi masallaci zagayewa yake ya fita ta ƙofar waje ta cikin ɗakinsa. Ummi ɗan miƙo min wannan da wancan, tana lura da abin da Amina ke yi, haka kuma tana biye da ita tana fahimta. Komai suka haɗa, Amina ta zuba indomin a flas ɗin Fahad na makaranta, ta haɗa shayin sannan suka fito. A falon suka iske su, kowannen shi na shiri. Ihsan ta shirya Fahad tsaf cikin riga ruwan goro da bulun wando na makaranta, ita ma ta shirya cikin riga fara da siket ruwan toka. Sai farin hijabi da safa fara, ta saka baƙin takalmi, shi ma Adnan irin kayan Ihsan ne, sai wando ne nashi dogo da farar hula wato face cap, wanda aka buga tambarin makarantar da gaba. Shi ma baƙin takalmi ne sai farar safa, wanda hakan ya kasance tsarin makarantar. Ba ƙaramin kyau da burge Ummi suka yi ba, gaba ɗaya sai ta shagaltu da kallon su tana murmushin ina ma ita ce ta samu wannan gatan na zuwa makaranta. Tana son karatu sosai sai dai ba ta da mai mata gatan nan. Adnan na ƙoƙarin zura belt na wando ya ankara da ita, ya dube ta ba tare da ya ci gaba da abin da yake yi ba. Bai kai ga magana ba, ta yi sauri ta durƙusa ta gaishe shi, ya amsa sannan ta juya ga Ihsan wacce take zura littafi a cikin jakarta na makaranta. Ita ma gaishe ta ta yi, Ihsan ta amsa tana hura hanci cike da jin ita ta isa a gaida ita. Adnan ya girgiza kai ya ja ƙaramin tsaki, na gaya miki ki daina gaishe ta ko da yake don kanki za ki bari ai. Ihsan ta turo baki, ni dai wallahi ɗan uwa kana ba da kunya a gaban 'yan aiki, kaga ba na son irin haka, wannan jawo min raini ne fa. Hararta kawai yayi bai ce uffam ba, ta dubi Amina, ki zubo min shayi. Amina ta juya bayan ta ajiye na Fahad a gabansa da biredi da bota. Can sai ga ta ta fito da kofuna biyu a hannunta, ta ajiye Ihsan ɗaya sai.
Adnan wanda yake ya ce ba zai sha ba. Ta ajiye wa Fahad flas ɗin abincinsa, sannan ta ja Ummi suka faɗa ɗakin da Ihsan da Fahad ke kwana. Ƙaramin ɗaki ne sai gado mai hawa biyu na yara, sannan an saka zanin gado kalar ruwan hoda mai zanen Barbie. Na ƙasan kuwa an saka bulun zanin gado mai zanen Spiderman. A gefe kuwa kwaba ce ta kaya guda biyu, shi ma ɗaya ruwan hoda da fari, ɗayan kuma bulu da fari, sai kafet mai duka kaloli ukun da aka ƙawata a tsakar ɗakin da shi, da kuma ƙarami na takawa a daidai hanyar banɗaki. Daga can kuwa ƙaramin madubi ne, sai kwaba da abubuwa mafi yawa a kansa, kayan kwalliyar Ihsan ne yawancinsu. Fanka ce kawai a ɗakin sai ba da wadataccen iska take. Ba ƙaramin burge Ummi ɗakin yayi ba, ta saki baki tana kallo. Umma, ki dinga lura kina riƙe abubuwan da nake yi fa, don kuwa gobe zan iya kasancewa ke kaɗai zaki. Da zarar Hajiya Mama ta dawo zan tafi. A sanyaye Ummi ta yi magana, yaushe za su dawo? Tana murmushinta na sabo da amsa. Hausa na yi miki fa. Ni kaina ban san sanda za su dawo ba, amma na tabbatar za ta kai su da nisa ba. Tunda an koma makaranta yaransu za su je makaranta. Nufi na yau idan ina nan gobe ba na nan, ke ce za ki yi. Ta jinjina kai. Tare suka yi aikin har inda ake ɗaukar sabon zanin gado. Idan na kai sun yi datti sai da Amina ta nuna mata. Suka fito, tuni 'yan makaranta sun tafi lokacin 8 ma ta wuce. Sai dai sam Hajiya ba ta leƙo. Sai da suka shiga ɗakin Adnan sannan ma suka gyara shi tas. Shi ma madaidaicin ɗaki ne da katifa babba wacce ba ta da buƙatar katakon gado. Komai na ɗakin adon fari ne da bulu, babu wani tarkace a ɗakin sosai. Amina ta bar ta da gyaran gado don ta ga yadda za ta yi, sai kuma ta ba ta mamaki don ta yi ƙoƙari ba laifi. Ta ɗan gyaggyara inda ba ta yi daidai ba sannan Ummi ta share ɗakin. A nan kan ko Amina ba za ta nuna mata iyawa ba. Bayan sun fito, shayin suka zuba suka sha da sauran biredin sannan suka mai da komai kicin suka koma ɗakinsu. Suna daga kwance Amina ta soma magana, zan so kafin na faɗa miki halayen mutanen da za ki zama tare da su, na soma gaya miki tsarin gidansu, don ya dace ki san da waɗanda za ki zauna. Ummi ta muskuta tana duban ta gaba ɗaya, ta tattara hankalinta da nutsuwarta ga Aminan, ganin haka Amina ya sa ta soma. Mai gidan sunansa Alhaji Muhammad Modibo, shi ɗan asalin garin Adamawa ne, Bafulatani ne, Hajiya Madina ‘yar uwarsa ce, sai dai ita mahaifinta a nan Kano ya rayu. A nan ya tara zuri'arsa, soyayya ta ƙullu tsakaninsu har ta kai su ga aure. Lokacin shi Alhaji Muhammad ya dawo Kano da karatu, ya kuma kama aikinsa a nan Kano. Yana da mata biyu, bayan ita Hajiya Binta ita ce wacce kika gani ran nan, sannan amaryarsa Hajiya Lubna ita 'yar Maiduguri ce. Yanzu ma da baki ganta ba ta je biki ne can Maidugurin da yaranta su huɗu gaba ɗaya. Hajiya Madina tana da yara takwas kamar yadda na faɗa miki, ita kuwa Hajiya Binta yaranta shida, Ikilima ita ce babbar budurwar 'yarta sannan Hanif, Sadiya, Nafisa, Usman da Jabir. Ita kuwa Hajiya Lubna yaranta biyun farko 'yan biyu ne mace da namiji Hassan da Husaina, sai Adam da kuma Hajara. Bar ganin gidan nan kamar ba shi da girma Ummi. Sai kin shiga can ɓangaren za ki ƙara tabbatar da girmansa, sashe huɗu ne har na Alhajin. Sai dai duk haɗuwar sashen matan bai kai na mai gidan ba, da girma kuma da kyau da komai da komai. Hajiya Madina duk ta fi su fada a wajen shi, ko don tana ganin ita ɗin ‘yar uwarsa ce kuma tana da ɗaurin gindi wajen mahaifiyarsa Gwaggo. Ba ni dai da masaniya, amma tabbas Gwaggo ba ta so ko kusa Hajiya ta kai ƙararsa wai ya ɓata mata rai. Yanzun nan za ta buɗe mishi wuta, shi yasa daga Hajiya Binta har Hajiya Lubna ba su ƙaunar zuwan Gwaggo Kano, kawai saboda bambancin da take nunawa tsakaninsu da Hajiya Madina. Hakanan ta fi zuzuta ƙaunar 'ya'yan Hajiya Madina har ya kai ma ba ta iya ɓoyewa.
Ba da son ranta aka yi wa Hajiya Madina kishiyoyi ba, sai dai kawai don Hajiya Madina ta nuna mata ta fi son kwanciyar hankalin mijinta akan tashin hankalinsa da damuwar shi. Gaskiya Ummi, wani ɓangaren Hajiya Madina tana da mutunci duk kuwa da cewar bata kama kafar Hajiya Mama ba. Hajiya Mama ciki ɗaya suka fito, sai dai ita ba ta raina 'yan aikinta, kuma yaranta sun girma. Kuma yaranta sun san girman ɗan adam, ba su raina shi ko yaya ne. To yanda Hajiya Mama take, haka nan ita ma babbar yayarsu Hajiya Fatima take. Su uku ne dama cif a wajen babansu, daga su bai ƙara haihuwar wasu ba, kuma matarsa ɗaya Baba Umma Hani. Ita a Abuja take zaune, tana da yaranta huɗu samari manya, sai 'yan mata biyu. Ta aurar da yaranta maza biyu na farko. Matan da ragowar mazan biyun ne su ne ba su yi aure ba, mijinta tsohon soja ne kafin daga baya ya yi ritaya. Amina ta ɗan tsagaita sannan ta ɗora tana duban Ummi wacce gaba ɗaya kacokan ta mai da hankalinta gare ta tana sauraron ta. Hajiya tana da sauƙin hali idan kika zama mai bin umarninta a kan lokaci. Sannan ta fi son kafin ta yi ƙorafi a kan baki yi aikin da kika san kina yi ba, to ki kammala shi. Ko kusa ba ta son ƙazanta, ba ta son haka nan ba ta son ki ce za ki wulaƙanta abin da ta haifa, ba ta son kuma shige-shigen ɗakunan abokan zamanta. Idan kika kiyaye bakinki daga ɗaukar magana ki kai daga wannan ɗakin, to fa za ku ɗasa da ita. Ba ruwanki da shishshigi a lamuranta matuƙar ba ita ta sa ki tanka ba. Ki kiyaye kawo mata gulma, nan ma za ku ɓata da ita. Sannan ko wani abu mara dacewa kika ga ta yi to ba ta so ki tanka mata. Nan kuwa za ku ɓata idan kika sake kika sa mata baki. Ba ta son da kama ki da cin amanarta. Yaranta suna da sauƙin hali, Ummi matuƙar kika kama kanki ba za su raina ki ba. Ihsan ce mai matsalar, ita kuma ki yi ƙoƙarin fita harkarta, idan ta sanya ki aiki kada ki ƙi. Ki yi haƙuri ki yi shi hakan saboda ita ce ma musabbabin da 'yan aikin ba su jin daɗin zaman gidan nan. A duniya nan kawai ki tsare mutuncinki. Ke dai ki tsaya matsayinki ba ruwanki da cusa kai, kin ji ko? Ummi ta ɗan yi murmushi a lokaci guda hawaye suka zubo mata. Ta share su, wai yau ita ce da samun mai ba ta shawara a lamarin rayuwa. Ita ce ta samu wannan gatan har haka. Wani irin ƙaunar Amina ya ƙaru a zuciyarta. Amina ta yi mamaki ta miƙe zaune. Ummi, kukan me kike kuma? Ummi ta girgiza kai ta ce ba komai. Amina ta ji wani tausayi ya dabaibaye ta, ta san akwai wata matsala a rayuwar Ummi. Ta fi kuma tunanin ba ta da iyaye ta numfasa, ba ta son ta matsa mata da tambaya. Ta tabbatar wata rana da kanta za ta gaya mata tarihinta. Komai ya yi zafi maganinsa Allah Ummi, ki bar damun kanki da lamuran rayuwa har haka kin ji ko? Ki riƙi addu'a da karatun Alƙur'ani da sallar dare, insha Allah komai za ki ga ya wuce. Ummi da fuskar tausayi ta dube ta, ni fa ban san komai ba na addini ba wallahi. Kawai dai ina yin sallah ne idan na ga lokaci ya yi mutane kuma suna yi. Mamaki ƙarara ya bayyana sannan a fuskar Amina. Bata sanya aka yi ta jefo mata tambaya ba. Wai Ummi, iyayenki ba sa raye ne? Shekarunki nawa kuma yanzu? Ummi ta yi ƙas da kanta ta soma hawaye. Mahaifiyata ta rasu tun ina jaririya. Babana yana raye a hannun matarsa na taso. Ƙwalla ta cika idanun Amina ta gano bakin zaren. Idan ba damuwa ki sanar min da tarihinki mana. Tiryan tiryan ta sanar mata da irin rayuwar ƙuncin da ta rayu a ciki. Cikin muryar kuka ta ce, kalmar da ta kasa fice min a rai bai wuce da babana ya ce min ba, wai ko birnin Sin ne zan tafi shi ba damuwarsa ba ce. Babana baya so na yanda yake son ƙanwata Mariya. Kuka sosai take yi, ita ma Amina tana taya ta. Wani ƙaunar Ummi ya ƙaru a ranta, ji take yi tamkar ƙanwarta ce ta jini. Da ƙyar Amina ta rarrashe ta, ta yi shiru sannan ta dube ta da kulawa. Kar ki damu Ummi, ki ci gaba da haƙuri, ki miƙa wa Allah lamuranki, komai kika gani daga gare shi ne. Wata rana za ki ga komai ya wuce kamar ba a yi ba.
Nan gaba za ki ji daɗi a rayuwarki insha Allah. Kada ki yi baƙin ciki da zuwanki gidan Hajiya. Na tabbatar ko a kwana ɗayan nan da kika yi kin ga canjin rayuwa, ballantana kuma idan ya zama kin shura satuttuka. Na san dai duk wani wuya da za ki ci a nan ba zai kai rabin wanda kika labarta min ba. Hajiya ba ta duka, ba ta zagi, haka kawai. Sai dai idan ka taɓa jininta, za ta buɗe miki wuta ta yi faɗa sosai, har ma idan baki taki sa'a ba ta goranta miki. Duk kuma wani abu na rayuwa ki ɗauke shi muƙaddari ne daga Allah, ba wanda zai tsallake wa ƙaddararsa, kin ji ko? Cikin jin wani sanyi ta gyaɗa kanta, to anti, na gode. Amina ta yi murmushi. Baccin safen da ba su samu komawa ba kenan. Suka yi ta hira, a ƙarshe Amina ta miƙe ta shiga wanka. Bayan ta fito Ummi ita ma ta faɗa. Ta kammala ta fito, Amina tuni ta shirya cikin doguwar riga ta yadi. Daga gaban rigar an yi adon duwatsu ire-iren daidai da wanda take samu daga Hajiya. Ummi ta dube ta, ta yi mata kyau. Za ta soma duba jakar kayanta ta ji muryar Amina. A Ummi, ga kaya ki saka. Ta juyo don ganin ko ta riga ta ciro mata kayan ne. Sai ta ga wasu ne daban ba nata na asali ba. Riga ce doguwa ta abaya. Ta dubi Amina ido a waje ta ce, La anti, kayanki za su yi min kuwa? Amina ta ɗan yi murmushi. Wannan na jima ba na saka shi, na kuma tabbatar ba zai ƙi yi miki ba. Ke dai gwada mu gani, idan kin kammala ki fito ki gaida Hajiya, na san yanzu ta farka. Ummi ta amsa da to, Amina ta fice. Rigar ta karɓe ta ƙwarai, ta yi mata kyau kasancewar ta farar yarinya. Ta ɗauki ɗan kwalin ta ɗaure gashinta, wanda idan mutum ya ga yadda ta yi mata zai iya cewa ta yi ɗaurin a cuci maza ne. Sai da ta ɗauke shimfiɗa ta ɗan gyara ɗakin nasu, duk da ba dauɗar a zo a gani yayi ba, don Amina akwai tsafta, sannan ta bi bayanta. A falon ta tarar da Hajiya Madina zaune cikin kwalliya tana karyawa. Amina ba ta nan. Ta ƙarasa ta durƙusa ta gaishe ta a ladabce. Hajiya Madina ta amsa fuskarta a sake, bai wuce ganin yadda Ummin ta yi fes ba, don ita ba mace bace mai son zama cikin ƙazanta ba. Ummi ta zauna idanunta a kan talabijin, sai da Hajiya ta kammala sannan ta umarce ta da ta ɗauke kayan. Ta ɗauke su ta kai kicin, a can ta haɗu da Ramma tana faman gyare-gyare. Ta gaishe ta a mutunce, Ramma ta amsa har tana zolayarta. Wai har ruwan birni ya soma karɓar ta, ta canja, sai dai ƙashin wuya kawai, ita dai murmushi ta yi kawai. Tana shirin fitowa suka yi kicibis da Amina, hannunta riƙe da tsintsiya da kwandon shara. Kin ga ya yi miki kyau ko? Ni ma na gyaro ɗakin Hajiya ne, ki je tana kiran ki ma. Ai da sauri Ummi ta fita don amsa kiran. Wannan karan akan kujera ta same ta tana amsa waya. Zama ta har ta kammala sannan ta yi magana. Gani Hajiya. Ta dube ta a nutse sannan ta soma magana. Yauwa Ummi. Da fatan dai Amina ta nunnuna miki dukkan ayyukan da take yi. To ina so ki zama mai riƙe amana. Muddin kika ci amana ta ba zan ƙyale ki ba. Yanda zan riƙe amanar ki da gaskiya a matsayin ki na amanar hannuna. Haka ke ma nake so ki riƙe, ki kula da dukkan ayyukan da za ki dinga yi. Ta ƙara karanto mata ayyukan har ma da na gyaran sashenta ciki da falonta har biyu. Banda wannan da suke ciki don cikin aikin Ramma ne, ta ƙara jaddada mata cewar ba ta son ƙazanta, haka nan ta kiyaye tsaftar suturarta. Duk sanda za ta yi wanki, ta tambayi omo za ta samu. A dai maganganun Hajiya, Ummi ta fahimci cewa da gaske ba ta son ƙazanta kuma tana da ƙyanƙyami. Ta rausaya kai, insha Allah Hajiya zan zama mai kula da dukkan abin da kuka ce. Na gode, Allah ya ƙara girma da arziki. Har a ranta ta ji daɗin maganganun Ummi, shikenan kina iya tafiya. Tun daga wannan ranar Ummi ta kama aikinta sosai, Amina na taimakonta har ya kasance wani sa'in kafin Amina ta tashi ta riga ta tashi. Tana jin daɗin zama da Amina saboda shawarwarin da take bata, har karatu ma tana koya mata, duk da cewar Amina na cin wuya don Ummi ko baki bata iya ba. Duk sai ta bata tausayi, haka take lallaɓawa tana biya mata, amma ta tabbatar muddin tana wajen Hajiya Madina ba za ta taɓa bari ta zauna mata da jahilci ba.
Duk waɗanda suka taɓa zama suka yi aiki a wajenta ba wacce bata sanya ta a Islamiyya ko boko ba. Boko ne dai ba lallai ta samu ba. Sai da Ummi ta yi sati da zuwa sannan Amina ta soma shirin tafiya don Hajiya Mama sun dawo. Gaba ɗaya ta ji babu daɗi. Tana zaune a gefe tana duban yadda take ninke kayanta tana sanyawa cikin jaka. Amina ta ankara da duban da take yi mata, ita ma sai ta ji ba ta son rabuwa da ita. Haba Ummi, menene abin damuwa har haka alhalin muna gari ɗaya? Kar ki damu, na tabbata za mu dinga ganin juna. Ke dai ki ci gaba da haƙuri da zama da su. Ke dai ki ci gaba da haƙuri da zama da su tsakaninki da Allah. Ummi ta gyaɗa kai, to anti. Sai yamma suka tafi har Hajiya da su Adnan. Gidan ya rage Ummi kaɗai da Ramma. Bayan ta kammala ayyukanta ta fito farfajiyar gidan ta yi zamanta. Ba ta kai mintuna 2 a zaune ba, budurwar da ba za ta taɓa mance da fuskarta ba wacce suka samu saɓani da Adnan a farkon ganinta da su. Ta fito daga sashensu tare da ƙawayenta har su biyu suna dariya. Hararar da ta sakar mata ne ya sa ta ɗauke kanta babu shiri, ta durƙusar da kanta ƙasa, ta gabanta suka zo wucewa. Ai kuwa ta sanya takalmi mai tsini ta take yatsun ƙafarta har sai da ta yi ƙara ta juyo ta ranƙwashe ta. Munafuka, sharri za ki yi min kina gidan ubana kina cin arziki, shegiya kawai. Ƙawayen dariya kawai suka yi, ɗaya tana faɗin, kai Ikilima ba ki da kirki. Ikilima ta taɓe baki, na kai ku. Suka fice. Ummi ta miƙe da sauri ta bar wajen, sai da ta tsaya a lungu ta share ƙwallarta sannan ta ƙarasa ciki. Ta zauna a kicin tana kallon yadda Ramma ke faman haɗa miya. Tana ɗan jan Ummi da hira har ta share batun Ikilima ta saki jikinta. Bayan tafiyar Amina, Ummi dole ta sabar wa kanta hira da Ramma, don Ramma mace ce mai abin dariya, ayyuka ko kusa ba su taɓa bata wuya sosai ba, don a ganinta ta saba da fin haka a can gidansu. Sau da yawa takan tuna mahaifinta tana tunanin kowane hali yake ciki yanzu, sai dai daga zuciyarta tana tunano mata irin tsana da tsangwamar da take sha a wajen shi. Sai ta ji tunanin ya kau. Sai kawai ta ji tunanin ya kau. A ɗan zaman da suka yi da Hajiya Madina ta fahimci Ummi lallai ba ta da wani ilimi na addini. Ta lura da sallolinta akwai gyara, wannan dalilin ne ya sanya Ramma ta kai ta makarantar yaranta. Ƙarfe 2 suke zuwa ta taso ƙarfe 5 na yamma, babu ruwanta da shiga sashin kowace matar gidan. Don sosai ta ɗauki gargaɗin da Hajiya Madina ta yi mata, haka nan tana riƙe da nasihar antinta Amina. A lokacin Hajiya Lubuna amaryar gidan sun dawo daga Maiduguri, ta lura yaranta suna da kirki, ba su da hali irin na yaran Hajiya Binta, sai dai uwarsu ce sai a hankali. Mace ce mai shan ƙamshi, sai ka gaishe ta sai ta ga dama take amsawa. Mai gidan ma bai rufe sati ba sannan ya dawo. Ranar da ya kasance Hajiya Madina ce da aiki, sun ci aiki sosai, har da Hajiya Madina ma aka yi aikin. Ummi banda wanke wannan miƙo wancan babu abin da take yi. Abinci kusan kala uku ta ga an yi ciki har da suyar kaza, bayan an tafasa an tura shinkafa da kayan haɗi. A ƙasanta an toshe bakinta da dankali. Sai lemun zoɓo da ta gani sun haɗa da ƙamshin abarba yake yi. Aka kammala aka zuzzuba suka ajiye a saman tebur. Ummi da Rahama suka tattara kicin ɗin. Can bayan magariba lokacin Ramma ta tafi, sai ga Hajiya Madina ta fito daga ɗakinta ta ci ado cikin wani yellow lace wanda ya sha adon duwatsu, ta yi kyau sosai sai ƙamshi ne kawai a jikinta yake tashi. Ummi na raƙuɓe a can gefen ƙofar tana kallon wani fim na yaƙi da su Adnan suka nutsu suna kallo. Wow, wallahi momi kin yi kyau, cewar Isan tana miƙewa tsaye. Daga ita sai riga iya gwiwa da riga shirt, kanta hula ce ta sanya. Ta isa ga mamin nata tana sanya hannu ta ƙara gyara mata zaman ɗaurin. Murmushi kawai Hajiya Madina ta yi. Na ji, taho ki kai min kayan can sashen abbanku. Isan tana dariya tare suka fice. Ta ɗauki wasu, Isan ta ɗauki sauran. Ummi ta bi Hajiya Madina da kallo cike da sha'awa don kwalliyar ta burge ta. Idan kana da kuɗi babu abin da ba za ka yi ba. Har ta gaji da kallon ta koma ɗaki ta hau duba karatunta. A.
A ƙarshe da ta gaji kwanciya ta yi. Abinta da wani nannauyan bacci ya yi awon gaba da ita, don ba ta taɓa aikatuwa irin na yau ba, saboda girkin dawowar Alhaji da ta taimaka aka yi shi. Bayan kwanaki 2 da dawowar Alhajin, ranar Juma'a bayan ta je ta gaida Hajiya, Hajiya ta dube ta a nutse, doguwar baƙar abaya ce a jikinta na wajen Amina. Wai ke ba ki da kaya ne sai waɗannan guda ukun? Yau idan kin saka doguwar riga baƙa, gobe sai atamfa ko ɗaɗɗe, jibi ma haka. Ba ki zo da kaya ba ne ba? Ummi ta sunkuyar da kai, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, cikin rawar murya ta ce, "Eh Hajiya, su kaɗai ne kayana. Sannan kuma su kaɗai ne masu dama-dama Hajiya." Hajiya ta yi shiru da mamaki kafin ta ce, "Ɗauko min duka kayanki na gani." Ta miƙe da sauri don ta cika umarnin Hajiya. Ta sanya ta ta zazzage su. Kayan duk ba wani kayan kirki ba ne. Kwashe su ki mai da su ledar, kada ki koma da su wannan ɗakin, fita ki min kiran Ramma. Ta amsa da to, ta mayar da kayan jaka sannan ta fita ta kira Ramma. Tana ji Hajiya ta ce idan ta kammala ta yi magana, za ta ba ta kuɗaɗe gobe ta shiga kasuwa ta siyo mata ƙananun atamfofi guda huɗu, sai dogayen riguna 'yan kanti guda uku, sai wanduna da bes guda shida-shida. Ramma ta amsa da to, za ta miƙe Hajiya ta dakatar da ita. Tafi da wannan ledar a zubar don Allah. Ramma na dariya ta ɗauka ta yi gaba tana faɗin to. A washe gari kuma Ramma ba ta zo da wuri ba, sai wajen 11 na safe. Sai ga ta da kayan da Hajiya ta umarce ta. Hajiya ta duba sannan ta ba ta atamfofin da aka yi ɗinki. Ta kiran Ummi ta miƙa mata ledar kayan ta ƙara jaddada mata da cewa ta kula da tsaftar jikinta da ɗakinta take kwana. Ummi ta amsa ta yi godiya ranta fari ƙal ta zuba a Hajiya ruwan addu'a wanda hakan ba ƙaramin faranta ran Hajiya Madina yake yi ba. Sai da ta shiga ta zazzage kayan tana duba, ai kuwa dai abin da Hajiya ta karanto shi ɗin aka sissiyo har ma da ƙarin man shafawa da turare mai na roba. Har wani tsalle ta yi na murna, ko babu komai a makaranta jan ajinsu za su dinga yi tana jin ƙamshi, kamar yadda ta ga 'yan babban aji na makarantar suna yi idan sun fito giftawa ko kuma monitocin makarantar.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.